أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم، إنك أنت العزيز الحكيم.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna safiyar Lahadi 27 ga watan 6 shekara 1446, daidai da 29 ga watan 12 miladiya 2024. Kuma Allah ya kaddari haɗuwarmu a wannan farfajiya ta makarantar Nurul Islam da ke wannan gari na Kura a yankin Kwatarkwashi, domin munasaba ta bikin yaye ɗalibai da suka sauke Ƙur'ani ko suka haddace shi. ‘Yan uwa bayan Allah, kullum irin wannan taro ya haɗa mu, nikan so abu na farko in ja hankalin duk wanda Allah ya ƙaddari yana da shawar ya ga kanshi a cikin irin waɗannan tarurruka, ya kamata ya gode ma Allah. ‘Yan uwa bayan Allah, shi ba irin wannan taro ba a yi kamar shi ba balle a wuce shi a duniya, babu. Taron da ake yi saboda Alkur'ani babu kamatai. Kuma inda zai sa ka ƙara gode ma Allah, sai ka kalli ‘yan uwa, wallahi wani irin waɗannan taruka ba su ishe shi zuwa ba. Ba su ishe shi zuwa ba. Ba su ishe shi halarta ba. To ashe in Allah ya kaddari kai ana gayyatar ka har kana jin kana iya zuwa, to ka gode ma Allah. Allah mun gode maka. ‘Yan uwa bayan Allah, in ana maganar Ƙur'ani a ilimi an kai iyaka fa.
To.
To ballantana sauran ilmoma, kuma abin da zai gwada ma haka, ka ɗauki ƙissar Annabi Adamu da mala'iku da Allah ya ambata, ita kawai za ta gwada ma fifikon ilimi da jahilci.
An shi biyu.
Amma ana rama duk abin da ake magana a kissar, me Allah ya sanar da a mala'ika, me Allah ya sanar da Annabi Adamu?
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال
To wallahi ban san, ni ban ba lura ba.
فقال أنبئوني بأسماء
Tambayi ɗan baura ba shi bane.
Rigar shi. Ko ka ba da?
Wannan aya da malam ya karanta, abin da muke so mu ɗauka, menene Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanar da Annabi Adamu bai sanar da mala'iku ba? Al-asma'a kullaha. A harshe na zamani in ka zo yanzu, ilimin da aka sanar da Annabi Adamu yana ƙarƙashin languages and culture.
Wallahi ban san Ta sa mata wuta.
Amma da shi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fifita Annabi Adamu akan mala'ika. Ka dibi halittar mutum, ka dibi halittar mala'ika, amma Allah ya ɗaga darajar annabi ne Annabi Adamu saboda irin wannan ilimi na languages and culture. To yau ina ga wanda ya haddace Alkur'ani, Alaramma? Ina ga wanda ya karanci Alkur'ani da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba wannan baiwa da wannan daraja? Ashe inda za a kwatanta shi da wanda ba shi ba, ai ba za ka iya kwatantawa ba. Yan uwa bayin Allah, hadisi ya tabbata ba, Annabi rahama alaihi salatu wassalam a iyakar daraja a gidan aljanna, iyakar daraja kenan, mutum ya yi rayuwa ya samu shiga aljanna. To ko a aljanna jama'a akwai mafifita ko babu? To shi wanda ya zo da hadda Alkur'ani a aljanna, Annabi rahama alaihi salatu wassalam ya faɗa mana hawa hawa benayen gidan aljanna. Shi Allah rama abin da za a ce mai karanta abin da ka saba karantawa. Manzo Allah ce duk sanda Allah rama ya karanta aya, sai a ƙara mai hawa a gidan aljanna. In ya karanta wata, a ƙara mai wani hawa. In ya karanta wani, a ƙara mai wani hawa. Manzo Allah ce iyakar step step ɗin da mahaddacin Alkur'ani zai zauna a gidan aljanna, iyakar ayoyin da ya karanta a gidan aljanna. Ka kusan sai ka ɗaga hula ko? Yayin da mu muna ganin ko gidan na farko mun ka shiga, ai mun yi sa'a. To shi Allah rama wallahi sai ka ɗaga kai don ya tafi. Allah ya samu dace. Yan uwa bayin Allah, yau muna tare da waɗanda an ka horar, aka koyar wannan littafi na Allah. Kowane uba, kowace uwa tana son ta ga ɗanta ko ɗiyarta cikin waɗannan bayin Allah. To amma abin da nake so in yi magana da shi a wannan zama, ‘yan uwa bayin Allah, kun ga waɗannan yara da ake hoyarwa da Alƙur'ani, wallahi yanzu galibinsu ga hannun mata suke, ba ga hannun maza ba. Saboda me? An kashe uwaye. Sai ka ga mace ita kai guda tana da 'ya'ya 10 ƙarƙashinta, tana da 'ya'ya 12, ga su nan birjit wayannan yara ga hannun mata. To ba zaman su ga hannun mata illa ba, don haka Allah ya kaddara. To menene illar mu? Su matan da yaran suke hannunsu sun kare, zuciyarsu ta kare, sun ɗauka ba su iyawa. Wannan ita ce babbar matsalar mu. Duk matar da ka gani ita yanzu bata ɗauki wannan tarbiyya da aka ɗora ma uwaye a kanta ba, tana ganin kan uba yake, kuma yanzu babu uban, don haka ta yi saranda, maganar tarbiyyar 'ya'yanta sai dai abin da Allah ya yi. To wannan shi a babbar musibar da muke ciki. Don haka ni so cikin 'yan mintuttukan nan in ja hankalin uwaye mata, ba ma waɗanda ƙaddarar aka kashe mazajensu ba, a'a, dukkanin mata ya kamata su ɗauki darasi daga mata waɗanda suka gabata, waɗanda suka yi tarbiyyar 'ya'yansu, suka ba 'ya'yansu ilimi, suka ba su ladabi. Jama'a bayin Allah, ina so in yi amfani da wannan dama in ba da misali da wasu mata guda biyu.
Wai ya mazan kenan.
Mace ta farko ita ce mahaifiyar Rabi'atul Ra'ayi. An san Malam Rabi'a. Rabi'atul Ra'ayi malami ne da ya zauna a birnin Madina, wanda daga cikin malaman da suka tsugunna ƙarƙashi ne suka yi karatu har da irin su Al'imamu Malik, irin su Alhassan da manya-manyan malamai, duk ƙarƙashin wannan malami suka yi karatu. To uwa, Kin san wace ce mahaifiyar Rabi'atul Ra'ayi? Wata amarya ce da wani bawan Allah ya aura a garin Madina. Bayan ya dawo daga wani yaƙi da ya samo ganima, kuɗi masu ɗimbin yawa, sai ya zo Madina, ya samu wannan boyar Allah, ya ƙulla aure da ita, ya samu fili, ya saye, ya gina ƙanƙararren gida. Ba haka ake cewa ba? Yana cikin wannan gida da amarya ta yi. Ai ana iya cewa masha Allah. Amma kar ku manta, tsohon soja ne a fagen fama. Yana cikin wannan yanayi sai ya je Juma'a, sai limamin ranar ya yi huɗuba mai kwaɗartarwa zuwa ga jihadi, don a yi sa'a a yi shahada wurin jihadi. Ashe an tayar ma tsohon soja da gyambo. Sai ya batun amarya, sai ya yanke shawara zai bar wannan amarya, zai bar wannan ƙanƙararren gida, da shi yanzu za a shiga wurin jihadi. Sai ya dawo ya faɗa ma amarya, kai ma ka san amarya sai ta yi shawara ko? Ya ce, ni fa yanzu zan koma fagen daga. Ta ce, haba, ya za a yi ka bar ni a wannan gida? Kuma asali shi wannan bawan Allah ba ɗan Madina ba ne, a matsayin bawa ya shigo Madina. Kaga babu dangin uwa, babu dangin uba a birnin Madina. Ta ce, ya za ka bar ni wannan gari? Ka san kai baƙo ne, kuma auren ga da muka yi har Allah ya sa albarka an samu ciki. Ta ce, amarya, sai dai a yi haƙuri. Wallahi huɗubar nan ta ratsa ni, na fi son in yi shahada da in zauna cikin ƙanƙararren gidan nan. Sai ta ce, to ya za ka bar mu haka? Ya ce, kin san na zo da kuɗi a wancan yaƙi, na samo ganima. Sai ya ware wasu maƙudan kuɗi. Malaman tarihi suka ce sai da ya ƙirga mata kuɗi zunzurutunsu har dinari 30,000. Dinari 30,000. Ga yanzu in za ka canza shi ga canjin wannan wata, sai ya kai biliyan 18 da miliyan 500 da wani abu. Biliyan 18 da miliyan 500 da ƙari. Su ya kwashe ya sa cikin jika, ya ce, aje wannan da ke da cikinki, in ma an haihu ku riƙa don ku yi amfani da shi saboda rayuwa, amma ni na tafi. Rabi'atul Ra'ayi ya bar Madina, ya bar amarya, ya bar ciki, ya bar wannan zunzurutun kuɗi, ya tafi wurin jihadi. Rabi'atul Ra'ayi tahiya ta yi nisa, dan bai dawo birnin Madina ba sai da ya kwashe shekara ɗaya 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 har shekara 27. Shekara 27. Ya dawo birnin Madina bayan tsawon wayannan shekaru, yana neman ina gida ne yake, bai gane gida ne ba, saboda birnin Madina ya canza. Ya yi tambaya kuma bai samu wanda ya san shi ba. Yana yawo akan hanyoyi har ya samu kan hanyar da yake, sai ya gano gida ne yana nan, canjin zamani bai sa an ka canza gidan ba. Kuma ya yi sa'a ya isko gidan buɗe, ya faɗa gidan saboda yana da garantin gida ne ne. Yana shiga sai mai gidan yana sama, mai gidan yana kallon ga wani bawan Allah ya shigo gida ne ko sallama babu. Yana sama shi ma da amarya ta, sai ya sauko. Ai kaga sai rigima kenan ko? Ya ce, kai ko wane ne za ka shigo gidan bayin Allah ko sallama ba ka da? Ya ce, ni gidana na shigo. Ya ce, a ba gidanka ba, ka dai shigo gidan mutane. Rigima ta kaule kamar da Hausawa ke cewa, har mutane makwabta sun ka shigo gidan saboda jin rigimar da ake ciki tsakanin wannan mai gidan da aka isko da wannan da ke kilemin gida ne da. Duk sadda ake wannan rigima, uwar shi yaron Rabi'atul Ra'ayi, matar wannan dattijon da ya dawo, ita ma tana saman bene tana bacci, rigima ta tada ita, sai ta sauko. Tana zakkowa sai ta kalli dattijon, sai ta ce, jama'a, kowa ya wace.
Lafiya ke ce kowa ya wace ana rigima da ɗanki, an shigo gida ne babu sallama? Ta ce na ce kowa ya watse, wannan dattijon da kuka gani da wannan da ke cewa an shigo gida ne, ɗa da ubana, shi ya haifi wannan yaro, ya bar man shi yana da ciki ne. Rigima ta kare ko bata kare ba? Rigima ta kare. Shikenan dattijo ya shiga ɗakin uwar gida, tsohuwa ta yi bako, ta ce wallahi da mijina ya dawo abinda kawai a tashin hankali na zunzurutun kuɗin da an ka bar ma yanzu babu ko sisi. Naira biliyan 18 da miliyan 500 da ƙari an bar mu mace guda da ɗa guda, kuma miji ya dawo babu ko sisi. Ta ce shi a tashin hankali na. Shikenan ina yaya za a yi har in iya bashi amsa. Mijina ya yi wanka ya hita masallacin Madina, yana shiga masallaci sai isko an zauna darasi. Manyan manyan malaman birnin Madina irin su Imam Malik suna zaune ana ba su ilimi. Dattijan nan ko da ya leƙa sai isko ɗan gana da ya bari cikin ciki shi na ka ba su Imam Malik ilimi. Aka ƙare wannan aka dawo gida. Sai ce to ina magana kuɗin da na bari? Yanzu kan ta samu abin da za ta ce. Ta ce kaga kuɗin da ka bari? Ya ce eh. Ta ce duk na sarrafa su wajen wannan yaron ya zama malami ne. Ya ce ta yaya? Ta ce da na kai shi makaranta duk kuɗin da aka ce na makaranta ba ina tunanin yana maraya ba ne, ni tun da Allah ya bani abin da zan ci, kuɗin da an faɗi har ƙari nake yi ma malaman. Shi yasa ya zama haka yadda ka gan shi. Amma dai yanzu in tambaye ka, da kuɗin da ka bari da yadda ka isko yaron kuɗin kan sun ƙare, wanne ne ya fi maka? Ya ce ai kuɗin da ni bari in na bar irin su sau 10 sun ka ƙare yaro na ya zama haka, alhamdulillah. Jama'a, akan bar ma wasu mata gado amma su bari yaran da aka gaban su su lalace, ko ba a bari? To wallahi babu abin da ya kare mu ya lalata mu ga mata irin karewa wai da ya zan babu mai gida sai mace ta ɗauka ba za ta iya ba. Wannan kan ba halin mu ba ne mu musulmi. Sai ka ce waccan tana da kuɗi, ko ba haka ba, an bar mata kuɗi. To shi Imamu Malik mahaifiya ta ba a bar mata kuɗi ba. Kuma sadda Imamu Malik ya tashi, kun san yadda Imamu Malik ya tashi? Sadda Imamu Malik yana yaro matashi, abinda ya so ya zama mawaƙi. Jama'a, ko ba haka muke a cikin tarihi? Mawaƙi Imamu Malik ya so ya zama. Wace ce ta shirya da Imamu Malik? Mahaifiya ce da aka bari, shi ma ƙarƙashin uwa ya tashi. Uwar ta kira shi ta ce kaga waƙa, kaga harkar Kannywood, kaga harkar fim da yare suke ƙoƙarin shiga. Ya ce ba harkar shiga ba ce ga ɗan kirki. Ya ce mama, saboda mi? Ana samun kuɗi, ana yin suna. Ta ce ai matsalar inda take, irin waɗannan harkoki na waƙa da kiɗa ai ana yi da kai ne sadda ake yi da kai. Da zarar tauraruwarka ta dushe an ƙare da kai, an ƙare da ke. Da haka mahaifiya ta zauna da shi, ta ja hankali ne, ta ce ka dawo, in suna hake so, in ɗaukaka hake so, ka dawo ga harkar ilimi. Ashe uwa ta yi aikin ta ko bata yi ba? Lokacin da Imam Malik ya yarda da haka, ya ce mahaifiyata ita da kanta ta ɗauke ni ta kai ni makaranta. Jama'a, yanzu ana cewa uwa ba za ta iya ba. A taƙaice ina so in ja hankali, halin da muke ciki ƙasar nan akwai buƙatar duk sanda aka taru da uwayenmu mata, don Allah a riƙa jan hankalinsu. Yanayin duk da mutum ya samu kai ne, kar ya ɗauka ba zai iya ba, ya yi iyakar abin da zai iya, nan taimakon Allah yake shigowa. Abin da muka yi bayani daidai, Allah ya ba da lada. Kuskure, Allah ya yafe mana.
Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.